Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, filin Inda Ranka zai kawo muku wata tattaunawa da wasu mata da ke sana'ar yin ragada da ƙashin kaza zalla.
A ni gaskiya ina yin take away nake yi da shi. Ina zuba ina zubawa 1,500 biyar.
Ita kuwa hukumar Hisba a nan Kano ta tarwatsa wani taron matasa da ake zargin 'yan daudi ne a Gaida. Za ku ji yadda hargitsi ya yamutse a kamfanin MTN har ma 'yan sanda suka yi amfani da barkonon tsohuwa gabanin umarnin da hukumar sadarwa ta ƙasa ta yi na cewa kamfanin ya buɗe wa kowa layinsa. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu yaye labulen shirin ne da labarin wasu mata da wakilin Yusuf Ali Abdallah ya zanta da su a unguwar Gadon Ƙaya da ke nan Kano, bayan da ya iske sun yi da fifi a ƙofar wani gida na sayar da abinci, har ma suke sayan ƙashin kaji da aka cire tsoka da wasu kayayyakin more rayuwa na jikin kaji, sai ƙashi zalla inda matan suke siya suna yin ragada da wasu kuma suna kaiwa unguwanni suna sayarwa. Har ma kuma suka shaida wa wakilin namu cewar al'umma sun karɓi ƙashin kazar fiye da naman saboda sauƙin saye, domin babu tsada kuma yanayin halin da ake ciki ba kowa ne zai iya siyan kaza ba. Waɗannan mata sun shaida masa cewar suna sayan ƙashin su yi miya ta yi zaƙi har ma kowa ya lasa.
Akwai baya ne ake sayarwa da fuka-fiki, ana kuma ƙulla kashi 200 su kuma Kashin kaza.
Ƙashin kaza.
Farfesu muke siyarwa.
To na kafa na ƙashin kajin ko kuma har da nama?
A na kashin kajin ne.
Dafaffe kike sayarwa ko ɗanye?
Dafaffe nake siyarwa.
Idan na zo siyan dafaffe, idan na bada 200 kamar ya za a bani?
Eh.
Ko ba na 200?
A ni gaskiya ina yin take away nake yi da shi.
Eh.
Ina zuba ina zubawa 1,500 biyar.
Ba yanda ba a sara, muna sara 900, 800, mu kuma mu siya 1,000.
Kina dafawa ne ko kuma ɗanyen sa ke
A gaskiya ni ɗanye nake siyarwa.
A gida ake zuwa a siya?
Ina tafiya da shi gida kuma ina siyarwa a nan.
Wata uwar gida ta ce dalilin su na yin cinikin ƙashin kazar saboda su rufa wa kansu asiri, kada su yi bara su da iyalansu. Har ma ta baiwa matan da ke yin bara da 'ya'yansu a tituna shawara da su rungumi wannan sana'a ta sai da ƙashin kaza.
A duniya ba abin da yake ƙona rai irin na ga 'yan uwana mata sun fita titi suna tsai da maza a basu sadaka. Ko a wuta ake sa hannu ake nema zan saka hannu in dai halak ɗina ne. Ina iyakacin ƙoƙari in rufa kaina asiri, ‘'ya'yana su sami ilimi, dan ni na fi son ni na fita ne gwagwarmaya. Yanzu ‘'ya'yana duk suna makaranta, ni na fito ne gwagwarmayar rayuwa. Amma ina shawartar 'yan uwana mata komai kankantar riba kar su raina. Wata sana'a da 500 ma za ka fara, wata ko baka da ko sisi za ka yi ta. Kada ka ce wai kin fita titi. In na ga wannan abin raina yana ƙuna an ga mace ta tsaya wai tana wai a taimaka mata.
Hausawa dai kan ce ana yi da kai yafi ba a yi da kai, wai liman ya zama san ƙira. Idan mai arziki zai ci kaza da naman rago ya kwanta a gida, shi ma wanda ba shi da shi sai ya sayi ƙashin kaza, har ma ya sharɓi ragadadar ƙashin, ya sha ruwa ya bacci abinsa. To wannan kenan. To haka abin yake a lokacin da wani yake kokawa, wani kuma dariya yake yi har kunne. To amma a wannan karin jami'an Hisba ne suka tashi ballin taron wasu matasa da ake zargi 'yan daudi ne. Wakilin Yusuf Ali Abdallah yana da ci gaban labarin.
Wasu daga cikin matasan da suka fada koman 'yan Hizba bisa aikin daudin sun bayyana damar su tare da cewa ba za su ƙara aikata hakan ba.
Sunana Aliyu, Aliyu Adamu, shekaru na 19. To kaddara ce dai ta faru, amma ina fata a yi haƙuri, a yi haƙuri, insha Allahu ba za a sake ba. Wallahi Allah ranka ya daɗe, abin da in ce na yi ƙarya, tunda ni ma ranar na taɓa zuwa kuma tsautsayi ne isa zan je na anshi abi na a nisa na ba da ajiye. Su ne a ciki wa'anda ka gani wa'ancan su suke zama a cikin shagon. Shi ɗaya yana yin bori, ɗaya kuma iya harkar tuwo tuwo, ɗaya kuma sai da rake yake yi. Ni gaskiya ba abin ba inda nake saboda ni aikin kamfani nake yi.
Umar Ibrahim, shekaran 17, Gaida. To shine ya biyo ni har inda muke kwana ya bin dukan tsiya.
Malam Mujahideen Aminuddin shine mataimakin babban kwamandan Hizba, ya Ce sun samu bayanan sirri ne dangane da waɗannan matasa da suke addabar mutanen Gaida Kashu da kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na Daudu, da haka suka ɗauki matakin shiri domin dai daƙilewa ta hanyar kama waɗannan matasa da ake zargi.
A bisa haɗin kai da al'umma suke ba mu na lura da yadda muka buɗe ƙofar mu ta Hizba, da cewa duk inda aka ana abin da bai dace ba, ko abin da zai taɓa shari'a, ko abin da zai taɓa mutunci, ko abin da zai cakin wani, gaggauto a kawo mana, da izinin Ubangiji za mu ɗauki mataki a kai. Haka al'ummar Gaida Kashu suka lura da wani gida wanda wasu mutane suke shiga wanda ba asalin 'yan gobe ne, maza ne suke taruwa, ba a san me suke ba, ba a san daga inda suke ba, a san sana'ar su ce, wanda ake zargin su da wasu abubuwan da bai dace ba. To alhamdulillah, haka unguwar suka sanar da mu, muka je muka taho da su wajen mutum shida, wanda abin da yanzu muke so za mu faɗaɗa bincike mu tabbatar mu ga me suke. Idan mun ga abin da suke ba a gamsu da shi ba, za a tura su gaba.
Daga bisani dai hukumar ta Hizba ta ce da zarar ta kammala dukkanin bincike akan waɗannan matasa, to za ta ɗauki matakin shari'a a kansu. Yusuf Al-Abdallah, Freedom Radio.
To Allah ya fitar da a'i daga rogo. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. A yanzu haka dai hankulan al'umma, musamman waɗanda aka kulle wa layuka, ya fara dawowa jikinsu bayan sanarwar da hukumar sadarwa ta ƙasa ta fitar na cewar kamfanin MTN da sauran kamfanoni na sadarwa su buɗe wa al'umma layukansu da suka garkame. Sai dai hukumar ta bayyana cewar za a buɗe layukan ne na wasu 'yan lokuta ƙalilan domin baiwa mutane dama su haɗa layukansu da lambar ɗan ƙasa ta NIN, inda ta ce nan ba da jimawa ba za su ƙara rufe duk wanda ya kunnen ƙashi. Amma kafin a je ga wannan sanarwa a safiyar yau, an shiga ruɗani har ma ta kai ga wasu mutane sun sha barkonon tsohuwa a ofishin MTN a nan Kano, biyo bayan wata hayaniya da ta kaure lokacin da taron al'umma ke ƙoƙarin dawo da layukansu.
Sunana Injiniya Kabir Abdulkadir. Na zo ne sakamakon an rufe min layi guda biyu. Tun ranar Alhamis, eh.
Duka layi. MTN ne?
Duka MTN.
To misali akwai labarin cewar an harba tiya gas, kana nan aka harba?
A sosai kuwa, baka dan jin kanshi kanshin abin alamarsa. An buga tiya gas. Dan mutane suka dinga hayaniya suna dukan gate, sai da suka je suka karo jami'an tsaro.
Sunana Eka, wallahi ni dai ina kan layi ba a buɗe ba tun 6 na zo nan, ina na 66, kuma har yanzu nan ba a ma kira list ɗin na biyu ba sakamakon mutane sun yawa. Kuma bayan haka muna wajen aka buga tiyagas saboda turmutsetseniya da mutane suke.
To Allah ya kyauta. Ita kuwa ƙungiyar 'yan gwagwarmaya ta War Against Injustice a nan Kano ta ce ta janye shirin shiga zanga-zangar da take jagoranta a jihar nan. Maimakon hakan za ta gabatar da taron manema labarai don nuna damuwarta ga halin da jama'a ke ciki. Shugaban ƙungiyar, Comrade Umar Ibrahim Umar, ya shaida wa filin Inda Ranka cewar sun ɗauki wannan mataki ne sakamakon bayanan da suka samu na cewa ɓata gari na son su shigo ciki su ɓata ruwa.
Akwai abubuwan da ma ba zan iya faɗa ba saboda ni ba jami'in tsaro ba ne ba, abubuwa ne da suka shafi na tsaro ya saka da gaskiya mu akwai barazana a tattare da fitowar, saboda in aka fito din ƙungiyar mu ta fito, mu al'umma muka ga za mu fito, kuma mu cikin lumana muka ce za mu to kuma duk abin da ya faru al'umma za su ga cewa ƙungiyar mu ce ta jagoranta kuma ƙungiyar mu ce ta to shi ya saka sakamakon waɗannan bayanai da muka samu na cewa za a farwa waɗannan 'yan siyasa suna da interest a kai, to shi ya saka muka ce mun canja mata salo daga hawa kan titi zuwa mu tare a gu ɗaya, mu kira ku ku 'yan jarida na duk kafafen yaɗa labarai, mu zo mu gaya muku wannan halin da gwamnatocin ƙasar mu suka, shugabannin mu suka jefa mu a ciki.
To a yayin da waccan ƙungiya ta canja salon yadda za ta gudanar da zanga-zanga, shi kuwa wani mutum da ake zargi da ƙwarewa wajen ƙwaƙulewa mutane somo na ruwa ya gamu da hukuncin kotun shari'ar musulunci ta Ɗanbare. Ga kuma ƙarin bayani ta cikin rahoton Aminu Abdu Baka Noma.
Bayan kammala binciken, 'yan sanda ne suka gurfanar da Abba Dahiru a gaban kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Ɗanbare ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Manzali Idris Gwadabe. Bisa guji tuhumar shiga waje ba da izini ba da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Inspector Bashir Wada ya karanto masa ƙunshi tuhume-tuhumen kuma nan take amsa laifinsa. Kotu kuma ta kafa masa shaidun ya kirari da kuma yanke masa hukuncin ɗaurin wata 6 ba tare da zaɓin tara ba. Kotu kuma ta umarci ya biya kuɗin ramkon kayan. An dai same shi da haƙe soma ɗin wani mutum mai suna Muhammad Mustapha na kimanin naira 115,000 da kuma haƙe na Haruna Tsoho na kimanin naira 100,000, amma shi an gana sa. Haka kuma ya kwashe kayan Bashir Mustapha, wato wasu ƙarafuna da kayan wuta, duk da anguwar Rijiyar Zaki. A wani labarin kuma, daga kotun shari'a musulunci mai lamba 2 fagen alluna da ke zamanta Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Salu Ja'afar, 'yan sanda ne su gurfanar da Yahaya Ibrahim bisa kushin tuhumar sata.
Jami'in kotun Nazir Muhammad ya karanto masa kuma nan take amsa laifinsa, amma sakamakon ƙurewar lokaci kotun ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 16 ga watan 8 na wannan shekarar domin yi masa hukunci. An dai same shi da satar babura guda biyu a asibiti inda ya amfani da mastaki yake buɗe baburan yana sacewa.
To a gaida Baka Noma. Hausawa kan ce wai mai rabon ganin baɗi ko ana dakawa a turmi zai gani. Wata mata da aka yi kuskuren ɗaure ta har tsawon shekaru 43, yanzu haka dai ta shaƙi iskar 'yanci. Ga Zainab Abdulkarim Ƙofar Na Isa da ci gaban labarin.
Matar mai suna Sandra Sadi Hem, 'yar shekaru 63, 'yar ƙasar Amurka da aka ɗaure a kurkuku kan kisan kai, an soke hukuncin bayan ta shafe shekaru 43 saboda kisan da bata aikata ba. An yanke wa Hem hukuncin ne a shekarar 1985 da take jinyar ciwon taɓin hankali. Sai dai yanzu alƙali ya yanke hukuncin cewa akwai shaidu da gamsassun hujjoji da ke nuna hukuncin ba ta da wani laifi. Alƙalin ya ce Sandra, wadda ta shafe shekaru 43 a gidan yari, dole a sake ta a cikin kwanaki 30. Sai dai masu gabatar da ƙara sun yanke shawarar sake yi mata gwaji. Tun da farko dai Sandra ta amsa laifin kisan kai don gujewa hukuncin kisa, amma daga baya aka soke hukuncin da aka yanke mata kan ta sake ɗaukaka ƙara a shekarar 1985.
A gaida Zainabu. A yayin da mutane a nan Najeriya suka fara yanke jiki suna faɗuwa a kan titi saboda halin yunwa, ita kuwa wata mata 'yar ƙasar China wadda ta yi suna wajen narkar abinci don burge mabiyanta, ta rasu yayin da take tsaka da wurga loma ana ɗaukar bidiyonta. Wakilin Maƙili Musa Garba Diso yana da ci gaban labarin.
Pang Xiaoting, tsohuwar ma'aikaciyar gidan sayar da abinci da ta zama ƙwararriya wajen burge mabiyanta a shafukan sada zumunta, musamman a fannin wurga lomar abinci. Ta rasu ne a daidai lokacin da take ɗaukar bidiyo kai tsaye inda aka nuno ta tana faman wurga loma. Binciken gawar Pang Xiaoting da likitoci suka gudanar ya nuna cewa cikinta ya cika dam da abinci maras narkewa, inda kuma ya sanadiyar mutuwarta. Rahotanni sun bayyana cewa duk da ƙasar China ta saka dokar takaita ɗora hotuna ko bidiyoyin da ke nuni da cin abinci da zummar rage nuna almubazzaranci a ƙasar. Tuni dai mabiyan matashiya mai suna Pang Xiaoting suka fara nuna alhini da zaman makokin rasuwar gwanar tasu.
A gaida Aƙilu. Yanzu kuma za mu je ga fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata baiwar Allah daga ƙaramar hukumar Bunkure, wadda asibitin Murtala suka rubuto mata kuɗin tiyatar haihuwa naira 75,000, kuma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wata baiwar Allah wadda take neman kuɗin magani naira 19,500. Sai kuma takardar wani bawan Allah mai ɗauke da larurar hawan jini da ciwon ƙoda da ciwon hanta har ma ya fara kumbura, da mahukunta Aminu Kano suka rubuto masa magunguna na naira 108,000, ya ce shi ma ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma wata takardar wata baiwar Allah da asibitin Murtala suka rubuto mata magunguna da tasa-tasai har na naira 33,400, ita ma ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma wani ɗalibi da ke karatu a kwalejin Health Technology yake neman taimakon naira 72,500. Da fatan al'umma za a shiga a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Zinira Garba Baban Ladi da Zainab Aminu Bakori da Yusuf Ali Abdallah har ma da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka yi ɗawainiyar sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.